Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Yan wa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wani daga cikin malamai, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya yi wasu baitocin waƙa game da neman ilimi, inda yake cewa a cikin baitin waƙansa: Ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa inwanun li kulli mahamidi. Tafaqqah fa innal fiqha afdalu qa'idin ila albirri wattaqwa wa a'dalu qa'idin. Fa inna faqihan واحدا متورئا أشد على الشيطان من ألف عابد. سبحان الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malaka cewa ka yi ilimi, ka nemi ilimi fa, domin ilimi da kake gani shine ilimi ado ne, ƙawa ne ga ma'abocinsa. Sannan ilimi shi ne mafi inwani, mafi kyawun unwani da za a nuna shi zuwa ga mutum. Sannan ilimi shine mafi kyawun jagora da zai maka jagora zuwa ga tsoron Allah da yi ma Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. Sannan malamin bil khulasa a madmunin abin da yake cewa domin malami guda ɗaya kaɗai, wanda wannan malamin mai tsantseni, mai tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, malami guda ɗaya fakat mai tsantseni shine ya fi tsanani ga shaidan akan me? Akan ma'abocin ibada 1000. Wato a samu malami mai tsoron Allah guda ɗaya shine abin da ya fi tada ma shaidan hankali akan a ce ga wasu nan mutane 1000 sun taru suna bautan Allah maɗaukakin sarki. Allahu akbar. Shi yasa daga cikin abubuwan da za mu gani na tarihin malamanmu, yadda suka ba da ƙoƙari na wurin neman ilimi, yau in muka duba ko kama kafansu ba mu ba. Mu muna nan mun fake, sai dai mu leƙa Google, mu je mu searching, mu ɗauki kwamfuta mai bincike mu menene. Amma inda a ce za a baka labarin yadda malaman da suka gabata suka nemi ilimi, za ka ga cewa lallai kai a yanzu ma ba abin da kake yi sai wasan yara. Akwai malamin da daga cikin malamai ya kasance saboda yadda yake gayan muhimmancin da neman ilimi, hatta bacci bai tsawaitawa, saboda ma kada idan dare ya yi bacci ya ɗauke shi sosai. Ya kasance abin da yake yi shine sai ya ɗauki kendir. Kendir ɗin sai ya sanya shi akan ƙarfe. In ya sanya kendir ɗin akan ƙarfe, sai ya ɗaura hannunsa akan wannan ƙarfen, sai ya kwanta akan wannan hannun nasa, ta yadda in kendir ɗin nan zai ci daidai miƙdarin cin kendir ɗin nan, to shi kuma daidai miƙdarin da yake so ya tashi. Ma'ana yanzu da kendir ɗin zai ci, zai ci, wutar za ta yi ƙasa, za ta koma tana cin ƙarfen, ƙarfen zai yi zafi. To a sanda ƙarfen zai yi zafi, shi kuma zai kama hannunsa. In ya kama hannunsa, labudda zai ji zafi. To wannan shine sai ya tashe shi. Ku duba. Amma mun yi lokutan mu suna nan, ba abin da muke yi sai chatting, ba abin da muke yi sai kallon fina-finai waɗanda ba za su amfanar da mu ba a nan duniya da kuma gobe mu. Waɗanda in muka duba, inda za mu kiyasta yanda imkaniyan da muke da shi, hanyoyin da muke da shi na neman ilimi a yanzu ta sha bamban da hanyoyin da malamanmu suka ba a baya. Inda a ce su ne suka samu wannan fursa, wannan daman da mu muka samu, kuna ganin wasu irin mujalladat za mu samu na littattafai, wasu irin kogin littattafai za mu samu, kamar yadda muke gani muna ci gaba da yin iyo a cikin abubuwan da suka dawwana da hannunsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu daga cikin malamai masu amfani da iliminsa kuma masu yaɗa ilimin nan alfarman manzon Allah da iyalan gidansa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.